Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda shugaba zai yi ya zama mai adalci. Can daga babbar kotun jihar Kano mai lamba 7 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako kuma za ku ji yadda kotun ta bayyana ƙarar cewa ƙin bin umarnin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa ne da ma kuma dokar da ta kafa rundunar ta 'yan sanda. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, za ku ji yadda wani matashi ya shiga hannun hukuma bayan da ake zargin ya ƙuna a batun satar mutane da kuma hallaka su. Muna nan tafa da rahoto kan gidan Bahaushe a da. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sunusi na biyu, a madadin hukumar shari'a ta jihar Kano da haɗin gwiwar ƙungiyar makarantun Islamiyya da na Alkur'ani ta jihar Kano, na gayyatar al'ummar musulmi zuwa wajen bikin sabuwar shekarar musulunci ta 1446 bayan hijira, daidai da 2024 miladiya, wanda za a yi a ranar Alhamis 12 ga watan Muharram, wanda ya daidai da 18 ga watan Yulin shekarar 2024, da misalin ƙarfe 10 na safe a rufaffen ɗakin taro na Sani Abacha Stadium da ke Ƙofar Mata. Shugaban taro Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, babban bako na musamman mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, uban taro mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sunusi na biyu, babban malami mai jawabi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, babban bako mai jawabi Honorable Ahmad Tijjani, kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano, mai gabatarwa Malam Umar Ɗanbaba. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Sanarwa daga Sani Umar Mika'il ɗan ƙasa, shugaban muryar Majalisar Makarantun Alkur'ani da na Islamiyya ta jihar Kano.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
A lura da hanya direba don ba kai kaɗai ba ne.
Sai oga, yaya ofis?
Wani ofis? Ni da muka ɗauki sabon direba ran da ya fara tuka ni ya je nemi ya jefa ni rami?
Waye gaza zu? To ai wannan ce ta sa ya kyautu dukkanin ma'aikatu, kamfanoni, masana'antu da hukumomi da suka ɗauki sababbin direbobi, kai da ma tsofaffin, su kai su makarantar koyon tuƙi wato Driving Institute da ke ƙarƙashin ma'aikatar sufuri ta jihar Kano domin samun cikakken horo akan tuƙi da ƙa'idojinsa.
Ka zo fa da batu na gaskiya, to dama akwai makarantar?
Kwarai kuwa, Driving Institute, makarantar koyon tuƙi ta jihar, akwai ta. A zuwan mai girma gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf aka farfado da ayyukan makarantar ka'in da na'in don komai ya tafi akan tsari. Kai hatta ɗaiɗaikun mutane masu son su kware akan tuƙi suna da damar shiga makarantar.
Aiko dukkan direbobin ma'aikatata zan tura su makarantar koyon tuƙi ta jihar Kano domin su samu ƙwarewa ta musamman.
Yayi daidai. Wannan sako ne daga daraktan makarantar koyon tuƙi wato Driving Institute ta jihar Kano, Garba Abdigaya.
Lura da hanya direba don ba kai kaɗai ba ne.
To madalla, mai saurare, za ka iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook Radio Kano da YouTube Radio Kano da kuma shafinmu na www.radiokano.com.ng. To kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama. Inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda shugaba zai yi ya zama mai adalci. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Babban mataki da shugaba zai bi ya zama mai adalci shine kada a ce yana da son shugabanci har ma roƙa ya yi aka bashi, domin idan shugabanci ya samu mutum bai nema ba, Allah ne zai masa jagora kuma ya taimaka masa. Idan kuwa nema ya yi, to Allah da dabararsa zai bashi, a ƙarshe ya kasa yin adalci. Mataki na biyu shine shugaba ya ajiye komai a mahallinsa. Misali, da za a zo da mai sansa da maƙiyinsa, a samu mai sansa bai cancanta ba, amma mai ƙinsa shi ya dace da wani mukami, to wanda ya cancanta zai baiwa domin ya kuɓuta a wurin Allah. Mataki na uku da shugaba zai yi ya zama mai adalci shine ya tuno da ƙa'idar rantsuwa da ya yi ta kama aiki, cewa ba zai nuna bambanci tsakanin waɗanda zai jagoranta ba. Idan kuwa wajen sarrafa baitulmalin jama'a ya riƙa baiwa waɗanda yake so, yana hana waɗanda baya so, kuma kuɗin nan na duk jama'ar gari ne ba iya masu sansa ba, to zai gane ya cuci kansa idan ya shiga kabari. Mataki na uku shine kada ya dogara da iya ilimin boko da dokar ƙasa ta ƙayyade ilimin da zai samu ya cancanci hawa kowanne mukami. A'a, ya haɗa da tambayar ilimin yadda zai adalci a addinin Musulunci. Mataki na huɗu da shugaba zai yi ya zama adali shine ya nisanci hawa kan maganar da aka ce wani ya faɗa ba tare da bincike ba, domin da dama akan faɗa wa shugaba magana wacce ba gaskiya ba ce, idan ya hau kai bai yi bincike ba ya cuci jama'a wajen matakan da zai ɗauka a kan jama'ar. Na biyar, shugaba ya nemi masu faɗa masa gaskiya da mashawarta da suka yarda za su mutu, domin ya riƙa sanin laifukansa da kuma hali na gaskiya da jama'a suke ciki. Amma idan ya dogara da 'yan kowa ya bi ko komai daidai kake, to ba zai yarda yana kuskure ba, kuma adalci zai masa wuya idan ba zai yarda zai iya kuskure ba. Mataki na shida da shugaba zai bi ya zama adali shine ya riƙa tuna maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya jagoranci mutane tun daga guda 10 a ɗaure zai zo ranar lahira, ko adalcin da ya yi ya kunce shi ya tafi aljanna, ko kuma in zalunci ya yi ya wuce wuta ba tare da an kunce shi ba. Mu sani idan har shugaba ya zama adali ba shi da sakamako sai shiga aljanna. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku alamomi uku da ake gane wanda yake girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa babbar kotun jihar nan mai lamba 7 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako. A Litinin ɗin nan ce kotun ta yanke hukunci dangane da shari'ar da gwamnatin jihar Kano ta shigar gabanta akan tsofaffin sarakunan Kano biyar da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da darakta DSS da kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense da kuma kwamandan soja. Da take karanta hukunci, mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta bayyana cewa dokar da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi kan Majalisar Sarakunan Kano ta shekara ta 2024 da muke ciki, wadda gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanya wa hannu, an yi ta ne a kan ƙa'ida bisa tanadin sashe na 4 ƙaramin kashi na 1 da na 2 A da B da kuma sashe na 101 ƙaramin kashi na 1 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan da aka gyara a shekara ta 1999, inda kuma ta tabbatar da ingancin dokar. Haka kuma mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta bayyana cewa dawo da Alhaji Aminu Ado Bayero nan jihar Kano da jami'an tsaro suka yi saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa ne da kuma yunƙurin tayar da zaune tsaye. Har ila yau, mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta ƙara bayyana cewa bijirewa umarnin gwamnan Kano da ake zargin kwamishinan 'yan sanda ya yi take dokokin da suka kafa rundunar ce da kuma saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar nan. A don haka kotun ta umarci sarakunan su daina kiran kansu a A matsayin sarakuna, su kuma dawowa da gwamnatin jihar Kano duk wani kaya mallakin masarautar Kano. Kawo yanzu dai, tuni lauyan Sarkin Gaya da Sarkin Rano da Sarkin Ƙaraye, Barista Hassan Tanko Kyaure, ya ce sun roƙi kotun ta ba su kwafin hukuncin.
Na riga na gaya kotu cewar muna son ta ba mu kwafin wannan hukunci da ta yi da kwafin shari'a don mu ɗauki mataki na gaba, shine appeal.
Sai dai guda cikin lauyoyin da ke tsayawa gwamnatin jihar Kano cikin shari'ar, Barista Ibrahim Isa Wangida, ya bayyana cewa dama sun tsammaci haka cikin hukuncin.
Ta tabbatar da cewar wannan abin da ya yi da kuma abubuwan da shi kansa su 'yan sanda suka ƙi, wato na ƙin bin wannan doka ta 2024, kotu ta ayyana shi wannan rashin biyayya ne ga doka, kuma ta ayyana da cewa dole ne 'yan sanda da duk wani ma'aikaci mai uniform ya bi wannan doka, domin kotu ta tabbatar da wannan doka ta 2024.
To wannan kenan. To a daidai lokacin da waccan kotu ta yi wancan hukunci, a nan ma wani magidanci ne da ake zargin likitan bogi ne ya samu gurbi a gidan gyaran hali. Kar da yan kai ku da nisa, ga rahoton Gaddafa Abubakar Gwarzo.
Mutumin mai suna Collins Orji, wanda ya kasance ɗan asalin ƙaramar hukumar Abini da ke jihar Cross River, ya shiga hannun jami'an tsaron ne bayan da jami'an suka kai su mame gurin da ake zargin ana gudanar da aikin likitacin ba bisa ƙa'ida ba. Al'amarin ya faru ne jin kaɗan bayan da jami'an haɗin gwiwa suka ziyarci asibitin, inda aka gano tarin kurakurai waɗanda suka haɗa da amfani da na'urorin da ba su da lasisi. Haka zalika, shi kansa wanda ake zargin da masu taimaka masa asibitin ba su da lasisin gudanar da aikin likitanci. Binciken ya ƙara tabbatar da shi wanda ake zargin ya sha gudanar da wasu asibitocin a baya ba bisa ƙa'ida ba. Bugu da ƙari, binciken ya ƙara tabbatar da cewa babu wata makarantar horar da aikin likitanci da shi wanda ake zargin ya taɓa halatta, amma a haka yake duba marasa lafiya da ma yi musu aiki in ta kama. Sai dai a gefe guda kuma, shi wanda ake zargin ya musanta hakan tare da cewa shi ƙwararren likita ne mai lasisi, sai dai ya gaza gabatar da shaidar da za ta tabbatar da hakan. Tuni dai aka gurfanar da shi wanda ake zargin a gaban kotun majistiri ta Igitigidi. Sai dai alƙalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar zuwa 9 ga watan Agustan wannan shekarar domin ci gaba da sauraron ƙarar. Sannan kuma an tasa ƙeyar wanda ake zargin zuwa gidan ajiya da gyaran hali bisa gaza cika sharuɗan beli da kotun ta gindaya masa. Gaddafi Abubakar Gwarzo a Taskar Labarai.
Gaba ɗaya gaba ɗaya rundunar sojan ƙasar nan, a yanzu haka dai wasu rahotanni sun bayyana yadda rundunar sojan ƙasar nan ta yi nasarar kama wasu kasurguman 'yan bindiga tare da ƙwace babura daga hannunsu. Wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Al'amarin ya faru ne a ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata, kamar yadda mataimakin kakakin rundunar sojin mai suna Kanal Oliver Dille ya bayyana wa manema labarai cewa rundunar sojin ta sami nasarar kama 'yan ta'addar da bata bayyana sunansu ba. Ta ƙara da cewa jim kaɗan bayan kammala tattara bayanan sirri da rundunar ta yi bayan wasu mahara sun kai hari inda dakarun suke, nan da nan dakarun sojin suka ɗunguma zuwa mafakar 'yan ta'addar, nan take suka fara musayar wuta tsakaninsu da 'yan ta'addar. Bayan kai ruwa rana ne sai 'yan bindigar suka kutsa kai cikin daji. A sumamen da dakarun sojin suka kai, sun sami nasarar ƙwato babura biyu da sauran kayan da 'yan ta'addar suke amfani da su. To a nan muna addu'ar Allah ya ƙara shiga tsakanin nagari da mugu, amin summa amin. Amina Bello Muhammad Hausawa, Taskalla.
Da yake kuma muna watan farko na Almuharram cikin sabuwar shekarar da muke ciki ta Musulunci. Wakiliyar Taska Khadija Adam Yahaya Gano ta haɗa mana rahoto kan azumin Tasu'a da Ashura.
Shi dai wannan azumi, kamar yadda malamai ke kwaɗaitar da al'umma yin sa sakamakon irin ɗimbin ladan da yake da shi. Ba shakka azumtar waɗannan ranaku na da matuƙar alfanu domin neman tabarraki a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma zummar kawo ƙarshen wannan hali da muke ciki na ƙuncin rayuwa. Taska ta ji ta bakin al'ummar gari game da wannan azumi.
Kwarai ina yi, saboda shekara ma ina azumtar wannan 9 ga wata da 10 ga wata. Duba da yanayin ma da ake ciki, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi umarni da a yi shi. Duk da shi ma iya na 9 ga wata ya samu, ya ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa zai yi na 10 ga wata, to sai ya wafati.
Gaskiya ko da baka yin azumi, saboda wannan kuncin rayuwa, ai ka koma ga Allah, kai azumi, kai addu'o'i, Allah ya kawo mana sauƙi.
Daga nan ne ma dai muka ji ta bakin ulama magada annaba, inda Sheikh Imam Hassan Aliyu Gwarzo ya yi bayani dangane da alfanun wannan azumi.
A ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu yin wannan azumi na wannan nan kwanaki, kuma musamman duba da yanayin da muke ciki a yanzu, muna buƙatar addu'a ta kowanne irin fanni. Dan haka kusa kowanne irin yanayi, duk wani aiki na alkhairi da aka Dalili na a yi shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wajibi mai riko da wannan aikin, musamman a wannan yanayin da muke ciki a yanzu. Kuma yi tawassuli da wannan ibadar da muka fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mafita na halin da muke ciki a wannan yanayi na tsadar rayuwa da firgici da tashin hankali da mafi yawan al'umma musulmi.
Khadija Adam Yahaya Gano a Taskar Labarai.
To Khadija, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma al'umma za su yi azumin domin rabauta da falalar Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin sabon rahotonmu na gidan Bahaushe a da, wakiliyar Taska Balaraba Salisu Kabara ta shirya tsaf.
Mai sauraro, ko kun san cikin gidan Bahaushe a da? Ku biyo mu a Taskar Labarai domin jin yadda gidan Bahaushe yake a wancan lokaci. Cikin gidan Bahaushe gida ne wanda yake ɗauke da lafiya da zama lafiya, da kwanciyar hankali da haƙuri, da tanadi da tattalin arziki, tare da taimako da tausayi. A cikin gidan Bahaushe yana ɗauke da randa, moɗa, tare da fefai, ƙwarya, ƙoƙo, mara, ƙoƙon malmala, maburgi tare da muciya. Akwai tulu, dutsen niƙa, sannan kuma akwai fefan bakaci. Wannan su ne ƙunshin cikin gidan Bahaushe a da, wanda yake saɓani a yanzu. Balaraba Salisu Kabara a Taskar Labarai.
To Balaraba, sannu da ƙoƙari. Mi saurare, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kana iya bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta na Facebook, Radio Kano, da shafinmu na YouTube, Radio Kano, da kuma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwai sashinmu na talla.
Da ni da ku mun gwada bakin mu yayi fa'ida a Masko na baba.
A Masko na baba.
A Masko mun yunkuro da taimakon Allah, yau gashi mun girma.
A Masko na baba.
A ɓangaren motoci, injina manya da ƙanana sun zauna lafiya. Bakin man a Masko ya gyara musu tafiya. Wannan ta sa a kasuwar bakin mai muka yi mamaya lungu da saƙo.
Akwai.
Ga tsohuwar mota titi ba ta hayaki.
Wannan a Masko tasha.
Ga sabuwar mota na bulbulo hayaki.
Yara ku ruga gida, manya ku toshe hanci, ai jagun bakin mai tasha.
Tambayi masu mota, me yasa kuke son a Masko?
Suka ce mai inganci ne, mai saita inji ne, yana kau da hayaki.
SON oil.
Na baba.
API oil.
Na baba.
Bakin mai son kowa.
Na baba.
Masko injin oil.
Na baba.
Kun san dai ilimi ba abin da yake gaban shi.
Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jiha, Malam Yusuf Kabir, na taya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar kaddamar da dokar karta kwana kan harkokin ilimi. Tanadin dokar shine samar da tsare-tsare da za su magance dukkan wasu matsaloli da suke hana samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'yanmu, kamar karanci ko lalacewar ajujuwa da ƙarancin malamai da rashin ba su horo da rashin kayan aikin koyarwa a makarantu da makamantansu. Mai kamar zuwa kan aika, tuni dai gwamnati ta ɗaura aniyar samun nasarar kaddamar da shirin ta hanyar ɗaukar malamai 5,632 tare da ɗaukar malaman bezza su 4,000 da fara rabon kayan koyo da koyarwa ga makarantu tare da inganta walwalar malamai ta hanyar aiwatar da ƙarin girma, promotion, da ba su bashi marar ruwa domin sayan ababen hawa. Ina ƙungiyoyin iyaye da malaman makaranta PTA da kwamitocin al'umma gatan makaranta SBMC da ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai da masu kamfanoni da masu bankuna. Ina ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida da na ƙasashen waje da 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Ku himmatu wajen taimaka wannan tsari ta hanyar ginawa ko gyara ajujuwan karatu ko samar da kayan aiki ko samar da kayan inganta rayuwar ɗalibai kamar samar da banɗakuna, rijiyoyi da makamantansu. A wani ɓangare na tallafa burin gwamnati wajen samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yanmu da suke a makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare a faɗin jihar nan. Su kuma iyayen yara, nauyin da ke kansu shine su sanya 'ya'yansu a makaranta, su lura da zuwansu har zuwa kammalawa domin cin gajiyar tanade-tanaden wannan doka. Wannan saƙo ne daga mai riƙon daraktan sashen wayar da kai, Balarabe Ɗanlami Jazuli, a madadin shugaban hukumar, Malam Yusuf Kabir.
Domin da ilimi
aga arziki da wadata a gida.
To madalla, yanzu kuma shirin na Taska zai ɗora. Can daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda dubun wani matashi ta cika bayan da ake zargin ya ƙuna a batun sace mutane da hallaka su, ƙarshe kuma ya mayar da gidan da yake zaune makabarta ta hanyar binne waɗanda ake zargin ya hallaka. Kar da yin kai ku da nisa, ga rahoton wakilin Taska Nafi Ibella Inusawa.
Rahotanni dai sun bayyana cewa shi wannan matashi bako ne da ya zo almajiranci Dawakin Kudu fiye da shekaru 30 da suka gabata, wanda kuma yanzu haka yake gudanar da sana'ar sayar da kayan miya a wannan unguwa. Sai dai ana zargin bayan faruwar wannan lamari na gano waɗannan gawawwaki a gidan wannan mutum tare kuma da zarginsa da binne su a cikin gidajen nasa, ana zargin wasu fusatattun matasa sun rusa gidan sakamakon fushi da halin ɗimuwa da suka tsinci kansu a ciki. Hakimin yankin na Dawakin Kudu ya tabbatar da samun gawawwakin a gidan wannan mutum.
Wajibi ne mutane su guji karɓar baƙon duk da ba su san shi ba, ba su kuma yarda da shi ba, sai sun sanar da hukumomin da ya kamata.
Shi ma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sha'aibu Rabi'u Gano ya ce an samu gawarwaki biyu a gidan wannan matashi wanda ake zargin sace su ya kuma karɓi kuɗin fansa tare kuma da binne su a gidan nasa.
Wani gawakin na wannan mutanen da suke kusa da shi da aminai da yan uwa da yan unguwa da ake tunanin cewa bata suka yashe shi ke sace su, bacin ya sace sai nemi kuɗin fansa, in ya nemi kuɗin fansan kuma bayan an bashi duk da haka ya kashe su kuma ba tare da an san shi ba ne. Yanzu a gidansa alhamdulillah gashi a san sa ya tonu, an je an fara haƙe haƙe kenan a gidansa. Zuwa yanzu an samu gawa guda biyu wanda ni da DPO da gama da da area command da bai girma hakimin je magabata, yanzu haka an sallace su, an musu wankan gawa kuma an binne su.
Sai dai ko da aka tuntuɓi rundunar 'yan sanda ta jihar Kano domin jin koya wannan lamari yake, sun ce yanzu haka matashin yana hannunsu kuma suna ci gaba da gudanar da bincike, wanda da zarar sun gama gudanar da binciken za su sanar da manema labarai. Na Bello Inusawa, Taskar Labarai.
Idan kuwa shirin na Taska ya tsallaka can ƙasar Kenya, rahotanni ne ke bayyana yadda jami'an 'yan sandan ƙasar suka yi nasarar kame wani matashin wanda ake zargin ya ƙuna a batun hallaka mutane. Wakiliyar Taska Hajara Attahir Jibril ita ta zaƙulo mana wannan labari.
Jami'an 'yan sandan ƙasar Kenya ne suka kama wanda ake zargi da kisan gillar mata har guda tara wanda aka gano gawarwakinsu a wani guri da ake zubar da shara. Matashin mai suna Jumaisu Kalisiya, mai shekaru 33 a duniya, wanda ake wa laƙabi da makashin mutane. An kama shi ne a safiyar ranar Litinin a wata mashaya yayin kallon wasan ƙarshe na gasar Euro, wato Turai. Jami'an 'yan sandan sun ce ya amsa laifin da ake zarginsa da shi na kashe wasu mata har guda 42 tun daga shekara ta 2022, ciki kuwa har da matarsa. Gano gawarwakin dai ya haifar da kaduwa da ɓacin rai a ƙasar ta Kenya. Mohammed Amin shine shugaban hukumar binciken manyan laifuka, ya bayyana cewa makashin ya amsa laifinsa tare da tabbatar da cewa shi ya kashe wannan adadi da ake zarginsa da shi. Bayan kama shi ne kuma aka bayar da rahoton cewa makashin ya jagoranci jami'an tsaro zuwa gidansa da ke da tazara mai yawa daga gurin da lamarin ya faru. Bayan shiga gidan nasa ne jami'an 'yan sandan suka kwato kayayyakin da yake amfani da su, waɗanda suka haɗar da wayoyi guda 10 da kwamfiyutar tafi da gidanka da kuma tufafin mata da adduna wanda ake kyautata zaton da shi yake amfani wajen kashe matan, da kuma buhunhuna guda tara wanda ake zargin su yayi amfani da su wajen kwashe gawarwakin. To fatan Taska dai Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Hajara Attahir Jibrin a Taskar Labarai.
A nan ma salon maganar nan ne da akan ce ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Domin dai rahotanni ne ke bayyana yadda jami'an hukumar nan ta Civil Defense suka yi nasarar kame wasu mata da ake zargin suna gudanar da wata matatar man fetur ta haramtacciyar hanya. Wakiliyar Taska Husaina Abdulrahman Abubakar na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Lamarin ya faru ne a jihar Ribas, kamar yadda muƙaddashin babban kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense mai suna Apollo Ɗandaura ya shaidawa manema labarai a jiya Lahadi. Ɗandaura ya ce sun sami nasarar cafke waɗanda ake zargi ne jim kaɗan bayan da suka gama kammala bayanan sirri. Kwamandan ya kuma ƙara da cewa jim kaɗan da samun rahoton ne suka yi wa wurin da ake zargin kafa haramtacciyar matatar man fetur ɗin ƙawanya, inda suka kama mata da ake zargi 'yan asalin jihar Rivers. Haka zalika, jami'an sun kama wasu tarin kayayyaki da ake amfani da su ba tare da ƙa'ida ba, wanda suka haɗa da durom-durom maƙare da ɗanyen mai, sai tarin bokitai da fayif-fayif masu tarin yawa. Muƙaddashin babban kwamandan ya ƙara da cewa tuni bincike ya yi nisa domin gano masu ɗaukar nauyin waɗanda ake zargi. Daga ƙarshe kwamandan ya ƙara da cewa da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da duk waɗanda ake zargi.
A gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. Husaina Abdulrahman Abubakar Hausawa, Taskar Labarai.
Nan kuma a yayin da masu kuɗi suke kokawar mallakar hamshaƙen gidaje da ma rukunin gidaje a nan Najeriya da ƙasashen waje, sai gashi kuma wasu rahotanni sun yi nuni da cewa hamshaƙin attajirin nan na ƙasashen Afirka, Alhaji Aliko Dangote, gidaje biyu kacal ya mallaka a duniya. Wakilin Taska Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Kamar yadda kowa ya sani ne cewa Dangote shine mutumin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, ya baiwa jama'a.